Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, minahur rububiyya, kyaututtukan rububiyya, akwai wata irin hikimar Allah subhanahu wata'ala a ciki, wanda idan ba wanda Allah ya buɗe basiransa ba, ba wanda yake iya riskan yaya tsarin kyautar Allah cikin rububiyya take. Mafi yawan mutane sun fi sha'awan mafi ƙarantar ni'imomin, sun fi ɗaukan hankali mafi ƙaranta, mafi girman kuma su muka fi mantawa da su. Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wani ɗakin bukka a ƙarƙashin itace, ƙila ma ba itacen, ya yi wa wani gida da fanka, ya yi wa wani villa da duk abin da ake nema na jin daɗin duniya. Amma ainihin hutawa in sun shiga, ainihin hutawa da jin daɗin wajen da suke cikin, to babu fifiko. Ina fatan mun fahimta, babu fifiko. Fifikon yana samuwa ta wani abu ne daban, ba wannan zahirin abin da aka bayar ɗin ba. Allah ya ba wani abu, zai yiwu wancan wanda yake ƙarƙashin itace ya fi jin daɗi, ya fi natsuwa, ya fi samun bacci mai kyau, ya fi aminci akan wannan wanda yake cikin villa ɗin. Saboda ainihin abin da ake wannan danshi ɗin, to Allah subhanahu wataala bai fifita bayi a ciki ba. Za ka ci abinci ƙila cikin kala-kala nau'i 40, 50, wani zai je ya sami zogala ya ake cewa ya kwaɗo da ƙuli-ƙuli. Idan ya fi ka jin yunwa, ya fi ka jin daɗi. Ko in lokacin da zai ci, ya ci yana jin yunwa, kai kuma ba ka da shahiya, ba ka da sha'awa, sai Allah ya fi sa mashi jin daɗi a cikin wanda ya ci akan kai wanda ka ci. Gashi dai duk ka ci ka gama abubuwan, to amma daɗin Allah ya rasar maka. Ko to bayi ba su gane wannan. Wannan fa duka kafin a kai zuwa ga ni'imomi ɓoyayyu, irin su numfashi, irin su lafiya da sauransu, wanda bawa bai cika mai da hankali a kansu ya godiya a kansu ba. Kafin a kai zuwa ga mafi girman ni'ima, imani, soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, natsuwa, sakina. Ko to saboda haka yan uwa, mu zama masu godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin kowane yanayi. Kuma idan muka roƙi Allah subhanahu wataala ba mu ga abin da Allah subhanahu wataala muka roƙe shi nan ba, to mu kaddara cewan Allah ya musaya mana da wanda ya fi wannan ne, ko Allah ya kore mana. Akwai sananniyar kissa ko na wani mutum wanda ya zo airport zai shiga jirgi. Sananniyar kissa ce kuma waƙi'iyya. Ya zo zai shiga jirgi, rashin sa'a ya missing flight, wani dalili, na manta dalilin. Ya koma hotel yana baƙin ciki, ran shi a ɓace, cewa irin ya rasa flight ɗinsa, ya zai yi kaza kaza. Yana shiga hotel room ɗinsa ya kunna TV, farkon abin da labarin da zai gani shine jirgin da ya yi missing ya faɗo, duk na ciki sun mutu. Farkon labarin da zai gani, jirgin da ya je zai shiga ya yi missing, ya tashi, daga tashinsa ya faɗi, duk na ciki sun rasu. Allah subhanahu wataala ya tsirar da shi da wata hikima ɓoyayyiya, shi kuma yana can yana tunanin appointment da ya rasa. To haka Allah subhanahu wataala, shi yasa ake son bawa ya zama mai godiya ga Allah subhanahu wataala a dukkan yanayi. Allah shine mafi sani. Sau nawa zaka ga mutane biyu sun tashi suna ta wahala, ɗaya Allah ya bashi ɗaukaka a duniya, ya zama babban mutum, ya riƙe babban mukami, ɗaya kuma yana nan yana anakallahu a islamiyya. Kai kana ganin wannan wanda ya zama babban mutum ya fi ɗaukaka, sai Allah ya albarkaci zuri'an anakallahu, ya sanya albarka cikinsu, albarkan mamaki, ya sanya sakina da natsuwa. Duk ba mu ganin wannan, ba mu ganin su duka arziki ne, nau'o'in arziki ne da suka cancanci a gode wa Allah a kansu. Kuma Allah mai in ya so sai ya baka abin da kake zaton ni'iman na ciki, kuma ya ƙwace maka jin daɗin wannan ni'ima.
Allah mun gode akan ni'imominsa wanda muka sani da waɗanda ba muka sani ba.